Ina 'yan uwa masu sha'awar samun kuɗi a online, wato ma'ana samun kuɗi ta cikin wayar su a yayin da suke zaune a gida? To ga fa dama ta samu. Sabon application na sabon kamfani mai suna Wikibit na baka damar da zaka samu kuɗi ta cikin wayarka a lokacin da kake zaune a gida. Amfani da application ɗin Wikibit zai baka damar da kuɗi za su riƙa shigo maka lokaci zuwa lokaci a yayin da kake zaune a gida ta cikin wayarka. To amma kafin nan, shin ko ka san menene Wikibit kuwa? Sabon application ne na sabon kamfani da aka tsara shi domin masu kasuwancin cryptocurrency. Shin kana shan wahala ko kana samun matsaloli a kasuwancinka na cryptocurrency? Da manhajar Wikibit za ka iya tantance sahihancin coins da tokens kai tsaye ta cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye nemo token a cikin manhajar Wikibit. A take za ka watse shi ka ga matsalolin shi, ingancin shi, abubuwan da ya kunsa da duk wasu sahihan bayanai waɗanda ka sani da ma waɗanda baka sani ba dangane da shi. Cikin sauƙi za ka iya gane coin na damfara, wato ma'ana scam token, da kuma token mai kyau wanda zai baka kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Da Wikibit za ka samu labarai da ɗumi su dangane da yadda kasuwar cryptocurrency take ciki domin samun riba da gujewa faɗuwa a kasuwancinka na cryptocurrency. Ka nemo sababbin tokens waɗanda za su iya baka riɓi 10, riɓi 20, kai har ma zuwa riɓi 100 na cryptocurrency ta hanyar amfani da manhajar Wikibit. Ko ka san cewa ko da baka kasuwancin cryptocurrency za ka samu kuɗi da manhajar Wikibit? Sauke manhajar kanshi a cikin wayarka kan baka damar da za ka samu kuɗi kai tsaye ko da baka kasuwancin cryptocurrency. To amma shin taya za ka aje, sannan kuma taya za ka samu? Kai tsaye ka duba description na wannan bidiyon, ya ƙunshi link da za ka je ka ɗauko manhajar Wikibit na asali ka aje shi a cikin wayarka domin tsabtace kasuwancinka na cryptocurrency. Ko ka san cewa idan kana kasuwancin cryptocurrency riɓi biyu za ka riƙa samu da manhajar Wikibit? Za ka iya ka samu kuɗi da manhajar Wikibit ta hanyar duba sababbin tokens waɗanda za su iya baka riɓi 10, riɓi 20 har zuwa riɓi 100 kai tsaye na kuɗin da ka sanya a kasuwancin cryptocurrency. Za ka iya tantance token da coins waɗanda za su iya zama damfara da kuma waɗanda za su iya baka riba a kasuwancinka na cryptocurrency. Sannan kuma za ka iya ka yaɗa wannan application ɗin domin ya isa wayoyin masu kasuwancin cryptocurrency. Kamfanin da ke da application ɗin ne da kansu za su biya ka kuɗin wannan aikin da kai musu. Ba wani wahala, kana kwance cikin ɗakinka kuɗi za su riƙa shigo maka ba ƙaƙƙautawa. Kai dai kawai domin fara wannan aikin kana da buƙatar cikakken bayani akan yadda za ka fara da kuma yadda za ka samu kuɗi da wannan manhajar ta Wikibit. Idan kana da sha'awar kuɗi su riƙa shigo maka a lokacin da kake a kwance ta wannan manhaja mai suna Wikibit, yi wa wannan lambar da ke a sama magana a WhatsApp domin samun cikakken bayani akan yadda za ka samu kuɗi ta hanyar tallata manhajar Wikibit. Kar ka manta ka sauke ingantaccen application ɗin Wikibit ta hanyar danna link da ke a description na wannan bidiyon.